La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana S Matazu. Alhaji Nasir tun bayan shawarar da abokinsa ya bashi sai ya kasance cikin rashin kwanciyar hankali. Rashin haihuwar da baya yi ya soma zame masa abin tsunkulin rai. Gashi Allah ya wadata shi da lafiya da dukiya, ga kuma soyayyar al'umma, amma ya rasa abu guda. Tun yana hango aibin shawarar abokin nasa har ya soma tunanin haka ne ya dace. A wata safiya yana zaune a ma'aikatar su sai ga wani tsoho da ke zuwa suna bashi damage na robobi, yana sayar ma masu girki da itace don yin makamashi da su. Yayi mamaki ƙwarai don ya jima bai ga tsohon ba. Yayi masa sallama kamar yadda al'adarsa take na kin kyamatar talaka. Haka ya mika masa hannu suka yi musabaha. Yace, "Baba, kwana biyu baka zuwa, lafiya kuwa?" "Lafiya kalau wallahi, rashin lafiya na yi. Kuma abinka da wanda ba shi da ɗa ko jika, babu wanda zan ɗora akan harkar. Haka muka yi ta fafutukar rayuwa." Zuciyarsa ce ta matse, ransa ya tsume. Yayi jim yana jin yadda kalaman tsohon ke aje masa wani irin miki mai girma a ƙarƙashin ransa. Ali Ɗanladi da ya lura da yanayinsa sai ya ji ya bashi tausayi matuƙa, sai ya muskuta tare da tankawa ya ce, "Baba, baka da ɗa ne?" "Ayya Alhaji, ai ba ni da ɗa ko ɗaya wallahi, amma har gobe ban fidda rai ba domin ɗa rahama ne." "Ƙwarai kuwa baba, ‘'ya'ya rahama ne. Wallahi da kana da su ma ai da ba za su barka kana wannan rayuwar ba ko da wasa." Ya ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, wallahi haihuwa a bar nema ce, domin shari'a ma ta nemi a kwaɗaita da neman ta, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mutane son 'ya'ya a cikin zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi al'ummarsa da yin aure domin haihuwar 'ya'ya. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala na faɗa wa al'ummar Annabi cewa ku kusanci matanku, ku nemi abin da Allah ya umarce ku na haihuwar 'ya'ya. Wannan ya zo ne a cikin Suratul Baqara aya ta 187. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abu Dawud da Nisa'i, ku auri wanda akwai soyayya a tsakaninku kuma masu haihuwa, domin zan yi alfahari da yawanku. Bayan haka Allah subhanahu wata'ala da kansa yake ba da labarin cewa an ƙawata wa mutane son mata da 'ya'ya. Don haka Allah ya sa ɗabi'ar mutane sananniya ita ce buƙatar 'ya'ya. Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wani manzo da muka aiko face yana da mata da zuriya. Annabi Zakariya alaihi salam ya kai tsufa matuƙa bai haihu ba. Sai gashi Allah yana ba mu labari a cikin Suratul Maryam. Annabi Zakariya na cewa, ya Ubangiji, ka bani ɗa daga wajenka. Idan Allah subhanahu wata'ala na umartar bayansa da haihuwa kuma annabinsa na zaburar da mutane da yin aure da haihuwa, sa'an nan hatta annabawan Allah sun nemi haihuwa wajen Ubangiji. Sai malamai suka ce, misali Malam Gazali ya ce haihuwa na amfani kamar haka: wanzuwar irin ɗan adam a doron ƙasa, domin in ba haihuwa da dukkan mutanen duniya sun ƙare ta hanyar mutuwa. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗi yayin da ya halicci Adam sai ya halitta masa matarsa Hawwa'u. Alhaji, ina da burin Allah ya cika min burina. Wallahi ko yau aka ce idan na yi aure zan haihu, to kuwa zan ɗaura sabon aure. Ina buƙatar ko da bana doron ƙasa iri na ya wanzu a cikin duniya. Ila in samu mai min addu'a, amma shi komai na Allah ne sai yadda ya nufa. Ya ƙarasa zancen yana goge hawayen da suka taran masa. Tuna Alhaji Nasir ya ji kamar an wasa wuƙa, an kwankwance wani sasari da ya damƙe zuciyarsa. Wani abu ya dinga zaga kwanyarsa, sai ya nemi kansa da haɗiye wani kakkauran yawo, yana mai damƙar hannun tsohon. Kuɗi ya ɗora masa da bai san iyakarsa ba, ya yi gaba kawai. Alhaji Ɗanladi da ya gama fahimtar yanayinsa sai kawai ya wuce kai tsaye ya bi bayansa. Cikin ofis ya same shi yana kuka da idanuwansa. Kwarai yana fatan shi ma ya aje irinsa a doron ƙasa, amma ta yaya? Ya tambayi zuciyarsa. Haihuwa ni'ima ce, Allah ka wadata mu da 'ya'ya na gari masu tausayi da jin kanmu. Tun daga ranar ya soma magana akan aure, da sun zauna da Hajiya Uwa ba shi da magana sai ta aure. Yace kin gada ina da wata matar da mu ma mun samu 'yan dagwai-dagwai a gidan nan. Hankalinta fa ya soma tashi, ba ta da aiki sai kuka da tarabbabi. A haka ta samu wayar Ayya tana shaida mata dawarta a cikin satin. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don kuwa tana buƙatar ta, tana jin ita ce kaɗai wadda za ta bata shawarar da dace. Kwatsam ta samu bakuncinta a wata safiyar Talata. Fitar Alhaji babu daɗewa kenan. Da gudu suka rungume juna, daga bisani ta fashe da kuka, ta labarta mata matsalar ta. Ta girgiza ƙwarai da gaske, sai ta ja ta suka zauna tana fuskantar ta. Tace abu ɗaya zaki yi uwa, shine ki bashi dama ya ƙara auren. Wani bahagon kallo ta watsa mata tana kankance idanu alamun masifa, kamar yaya Ayya, ya ma zaki sa in daɓa wa kaina wuƙa a makoshi? Dalla ki saurare ni mana, ana ga yaƙi kina ga ƙora. Cikin hikima irin tasu ta gogaggun mata ta kitsa mata shuku mai wuyar tsifa. Ai kuwa ta ɗauki karatun nata da hadda mai kyau, don har Allah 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 ta dinga yi lokacin dawowarsa yayi. Sun jima tare, daga bisani ta cika ta da ire-iren tsarabar ta saba yi mata daga Maiduguri. Ita ma ta cika ta da kuɗi maƙudai a cewar ta ta ƙara jari. Shiri take sosai tana tsumayin dawowarsa. Abinci ma mai rai da lafiya ta shirya masa. Ta shaɗa kwalliya tana tsumayin dawowarsa. Gabanta kuwa sai dukan tara tara yake yi. A haka ta tsinkayi sallamarsa. Ta miƙe tana rangaji kamar wata bishiya. Shi kansa daskarewa yayi da ɗimbin mamakinta, ga wani fitinannen ƙamshi na ɗibarsa. Haka ta dinga nan nan da shi har ya ci abinci yayi wanka. Daga nan suka zauna yana duba wasu takardu na kwangilar yin abin wasa na yara na roba wanda aka ba su. Sunansa ta kira da wata irin murya, hakan yasa ya tattara komai ya ajiye ya nufe ta. Tace, Alhaji, ka saurare ni sosai mu yi magana. Abu ne da zai taimake mu ni da kai baki ɗaya. Yace, ina sauraron ki uwa, menene yake faruwa? Alhaji, aure nake so ka ƙara. Gabansa ne ya faɗi yana dubanta da wani irin kallo na mamaki. Wai ya ƙara aure take cewa kamar wadda bata kishin sa. Shi kama sanin sa duk matar tace mijinta ya ƙara aure ta san abin da ta taka, sai dai kuma hujjar da Hajiya uwa ta sanar masa ya isa hujjar dubawa a gare shi. Tunaninsa ne ya katse sakamakon jiyo gunjin kukanta yana ratsa kunnensa. Rungumo ta yi jikinsa, duk da yana son ƙara aure amma bai kamata ya nuna mata kai tsaye ba. Yace, haba Hajiya uwa, me ya kawo wannan maganar kuma? Ni dai ba ni da burin ƙara aure, kin ishe ni rayuwa, ai haihuwa ta Allah ce ko? Kuma ni yanzu ma gaskiya ba ni da wadda nake so. Tace, idan baka da ita ina da shawarar wajen da za mu je mu samu ta. Kafe ta yayi da idanu, kirjinsa na harbawa, amma sai ya samu kansa da kasa yi mata musu. Wani zafi ya ji kirjinsa na yi akan rashin amsa matan da yayi. A ina za mu samu ta? Sai da ta murmusa sanan ta muskuta tare da furta, gidan marayu. Gabansa ne ya sake faɗuwa a karo na biyu, zuciyarsa ta tsinke. Wani gagarumin tashin hankali ya faɗo masa. Mai uwa ke nufi da shi ne ta rasa wajen samo masa matar aure sai gidan marayu? Gidan da an yi ittifaki yawanci ba marayun ba ne a ciki, ƴaƴan da aka zubar a titi ne. Bai gama tunani ba ya ji muryarta na faɗin, baka san dalili na na cewa sai can ba ko? Saboda ina yi maka kwaɗayin yin jihadi ne. Kaga riba biyu kenan, mu samu haihuwa kuma mu samu ladan ɗauke ta daga gidan. Tuni ya ji wani tunani na kimtsuwa a ransa na game da karsashinta. Babu wani jinkirtawa maganar ta ta samu kyakkyawan matsuguni a zuciyarsa. Wani karsashi ya dinga shigarsa lokaci guda. Tsamiyar rungume ta, wani nishaɗi na zaga shi. Haka kawai ya ji shawarar ta ta samu matsuguni a ruhinsa. Washe gari haka suka tashi ransu fes, ko da ya je ma'aikata haka ya yi ni da tunani a ransa. Har abokinsa ya riske shi, bai bata lokaci ba ya bayyana masa komai. Nan da nan ya haɗe rai yana duban sa ya ce, Alhaji Nasir, da tunaninka da komai zaka biyo wa mace a yi wannan ta'asar da kai? Cike da mamaki yake duban sa ya ce, kamar yaya? Baka ji kudirin Hajiya uwa ba ne, jihadi fa zami. Yace, jihadi za ku yi, amma kuma na manufar kai da kai ba. Fada ya shiga yi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Shi ma Alhaji Nasir din fadan yake yana jaddada masa suna da hujja mai ƙarfi ta yin hakan. Abin babu daɗi ko kaɗan. Haka suka wanzu suna musayar yawo, rayuka a ɓace suka rabu da mabambantan ra'ayi. Kai tsaye Alhaji Nasir akalar motarsa ya karkata zuwa Kundila, da kwatance ya samu ya isa Al-Hussein Charity Foundation. Gidan marayu ne da ya amsa sunansa na gidan marayu mai cike da adalan shugabanni. Tunda ya shiga cikin gidan idanunsa suka sauka kan wata yarinya da ta fito cikin hijabi dogo har ƙasa. Akwai cikar kamala a tattare da ita da yadda take tafiya. Idanunsa ya aza ga kyakkyawar fuskarta mai kunshe da gajeren hanci faffada kamar yadda fuskarta take mai faɗi. Wani yawo mai kauri ya haɗiye yana mamakin yadda take tafiya a nutse. Wajen wasu tarin yara ya ga ta nufa, suna ganin ta suka kama murna. Bayan mintuna 5 ya ga ta buɗe Alƙur'ani, ta soma biya musu da murya mai taushi da armashi. Ai sai ya shagala wajen kallonta yana mamakin dama waya gidan marayu ana samun nagartattu haka. Da ƙyar ya iya haƙura da sauraron sautin karatun nata ya nufi ciki. Bayan sun gaisa da mai gidan wadda ta kasance mace ce mai hangen nesa ga yakana kuma tana da kirki, sunanta Maryam Idris, ya gabatar mata da ƙudurinsa na son auren ɗaya daga cikin marayun gidan. Dan jim ta yi tana kallon sa, sannan ta tsuke fuska ta ce, Alhaji, duk faɗin Kano ka rasa matar aure sai a gidan marayu, ko dai kana da manufa ne ta sarayar da rayuwarta ga wani bigire? Yadda take magana fuska a ɗaure, idanuwanta a tsaye, ya tsinka masa zuciya. Bai yawo ne ba ya samu kansa da tsiyayar da gumi. Duk da yana da gaskiya, muskutawa ya furta, ba haka ba ne Hajiya Maryam, ina son na yi jihadi ne. To idan jihadi zaka yi ko kake son ka yi, to ka taimaka musu da abinci da ababen buƙata, ba wai ka auri guda a cikin su don manufar kai da kai ba. Duk yanda ya so su yi magana ta ki ba da fuska. Ya fahimci mace ce tsayayya akan gaskiyarta, kuma an shaida masa hakan tun kafin ya zo gare ta. Haka ya koma jikinsa a sanye kamar mara laka. Tunda ya koma gida ya kasa kataɓus, gaba ɗaya tunanin yarinyar da ya gani a gidan marayu ya hana shi sukuni. Da ya rufe idanuwa ita yake gani, haka kunnuwansa suna jin sautin karatunta. Nan da nan ya fice daga natsuwarsa ya soma zarya a gidan marayu ba dare ba rana. Tun Alhaji Ɗanladi na masa dariya har ya soma tausayinsa. Nan shi ma ya shiga gaba aka fara zarya da shi, amma abu ya ci tura, ta ki ba da fuska ko da wasa. Hajiya uwa gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta, saboda ko bacci suka kwanta to fa za ta farka ta gan shi.
Yayi zugum yana tunani. Idan bacci yake yi haka zai dinga rungumar filo yana juyi. Wasu lokutan kuma har fadowa daga kan gadon yake yi. Ko da ta kira Ayya bata bata wani ƙwarin gwiwa mai ƙarfi ba, sai ma masifa da ta hauta akan wai ta azazzala ya auro ko ma wace ce, amma fa ta tabbatar a gidan marayu aka sami yarinyar. Ai ko washe gari ta tasar masa da azazzala da kuka, ko karyawa bai yi ba. To shi ma nasa ɓangaren soyayyar yarinyar ta gama da baibaye shi, don haka kai tsaye ya samu wanda yake sama da Hajiya Maryam da batun. Abinka da harkar manya, cikin kwanaki 3 aka gama ciko-cikun cike fom da dukkan wata yarjejeniya tsakaninsu, suka ba shi damar fara zuwa wajen yarinyar ya ganta. Ba ƙaramin farin ciki Hajiya Uwa ta yi ba da ganin fom ɗin da ya zo da shi, ta tabbatar Ayya na da kyakkyawan shiri akan ƙudurinsu. Hajiya Maryam kuwa ba ƙaramin takaici ta yi ba, tana da burin inganta rayuwar Hawwa'u da karatu mai inganci, saboda yarinyar na da kunya mai kyau. Tun tasowarta a gidan bata buɗe ido da kowa ba sai Maryam ɗin, wadda a wata fita da ta yi ta tsinto ta tun tana da shekaru 2. Ba irin cigiyar da ba a yi ba, amma ba a ga danginta ba. Ƙarshe ma an yi ittifaki ɗin ita ɗin ba ta rasa nasaba da Bararo saboda yanayin gashin ta da kuma idanunta. Hajiya Maryam ita ta raine ta tun a wancan lokacin, ta sa mata suna Hawwa'u har zuwa yanzu da take matakin shekaru 18. Ta haddace Alƙur'ani, ita take koyar da yara ƙanana na gidan da ma wasu ɗalibai da dama. A fagen karatun boko kuwa tana matakin kammala sakandare ne da taimakon Hajiya Maryam ɗin. Ta so ƙwarai Hawwa'u ta koyi sana'o'in hannu da ake koyawa a cikin gidan, amma kwata-kwata ta doje, wai ita dai za ta yi karatu, za kuma ta koyar, ta yi hidimomin gida, amma ko zoɓo bata yadda ta koya ba da sunan sana'a. Wannan ɗabi'a tata tana ciwa uwar gijiyar tata tuwa ƙarya. Haka ta gaji ta ƙyale ta. Hawwa'u yarinya ce mai tsantsar ladabi da shigare, da haka ko da aka gabatar mata da batun an samu mai aurenta bata wani shiga damuwa ba. Na ɗaya, su ba barin su kula kowa ake ba, bare su san wani abu soyayya, ba ma fita suke yi ba, makarantarsu da komai nasu a cikin gidan yake ƙarƙashin kulawar gwamnati, kuma alhamdulillah gwamna mai ci yana yi musu daidai gwargwado. Ba sabon abu ba ne gare su, sun sha gani da sun yi sa aure da mazauna gidan irin su ake haɗa su aure ko maza ma'aikatan gidan, sai kuma in buƙatar masu kyakkyawar niyya sun nuna ra'ayinsu a kansu. Don haka ma da ta ga Mama Maryam na ƙorafi kan ba da ita take ta mamaki. Tunaninta ɗaya ne da maman ta shaida mata yana da mata, amma kuma da ta tuna kowa zamansa zai yi sai ta share lamarin kawai ta ci gaba da sabgarta, amma ƙasar ranta na kwaɗaita mata son ganin mutumin da za ta aura a matsayin mijin aurenta. Cikin ikon Allah, ranar da Alhaji Nasir ya samu ganin Hawwa'u ta ji ya kwanta mata a ranta. Babu wani jinkiri aka soma gudanar da maganar aure gadan-gadan. Abin kada masu wadata ba a yi kuma duba ga yanayin wacece amaryar ba, don haka babu abin da suka buƙata sai ita Hawwa'un kaɗai. Sosai ya saki kuɗi aka yi hidima yanda ya kamata. Daren da za a sara ta da ɗakin mijinta ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ba ta da kowa da take duba a matsayin sanyin idaniyanta sai Mama Maryam. Yau ga mai rabawa zai raba su. Nasihar da ta yi mata mai kama da bankwana ta fi komai tsaya mata a zuciya. Haka ta dinga kuka tana shishsheka aka wuce da ita. Cikin ikon Allah bata samu matsalar komai a gidan mijinta ba, sosai take samun kulawarsa wanda ya kamata. Watan ta biyu a gidan ta yi kyau ta yi bulbul da ita. Duk ƙarshen wata yakan ɗauke ta su je kai taimako gidan marayu. Hakan da yake yi ya wanke kansa sosai wajen mamanta, musamman da ta ga diyarta ta yi luwai-luwai da ita. Ba ta da matsala da Hajiya Uwa dan kamar kanwa ta ɗauke ta. Idan tana da matsala to bai wuce habaici ba. Yayin da Ayya ta kawo ziyara gidan, kwatsam tana wata na 3 da aure mamanta ta rasu. Mutuwar da ta girgiza ta da duka wani mahaluki da ke cikin Alhussein Charity Foundation, domin lafiya aka kwanta da ita sai gawa aka iske. Kwarai ta ji mutuwar baiwar Allah nan. Haka aka gama makoki aka watse. Kwanci tashi lokaci na tafiya, wata ɗaya tsakani sai ga hudowar juna biyu a jikin Hawwa'u, wanda dukkaninsu ba su ankare ba sai da Ayya ta kawo ziyara gidan ta fasa kwan. Tashin hankalin da uwa ta shiga ba mai faɗuwa ba ne. Allah hakika ta ki jinin Hawwa'u ko da wasa. Sai dai yanda ta ga babu digon damuwa idanuwan Ayya ta tabbatar kam tana da mafita. Hikimar su shine idan mai gatan uwa da uba suka auro to fa za a bi diddigin shirin su. Idan kuwa irin su Hawwa'un ne da ba su da kowa, komai zai tafi cikin sauƙi. Babu dangi ballantana masu aza musu na mujiya. Kwarai kuwa tunaninta ya inganta, dan a ranar ta same ta ta damƙa mata dabarar da za ta bi ta kawar da cikin bayan ta yi wa Alhaji albishir da samuwarsa ta samu kasanta. Da yammaci suna zaune suna hira jefi-jefi, sai dai wani abu yana muntsinin ƙasar ran Hajiya Uwa, sai dai tana ƙoƙarin dannewa kar ita ɗin ta hankalta da abin da ke faruwa. Sallamar Alhajin ce ta katse mata tunaninta, ya shigo yana murmushi, duk suka dube shi suna masa sannu da zuwa. Kasancewar ita ke da shi yasa suka wuce ɗakinsa ta taimaka masa ya kintsa, suka hallara wajen cin abinci. Tun kafin su soma, Hajiya Uwa ta muskuta tare da faɗin, "Alhaji, yau ina da magana." Jiya waye yana duban ta ya ce, "Ta me fa Hajiya?" Kasancewar Hawwa'u na da juna biyu. Gaba ɗaya suka bi ta da kallon mamaki. Ta girgiza kai tana duban su tare da yin murmushi mai ɗaci, tana mai shanye mugunyar ta taso mata. Ai bata gama tunani ba ta hangi Alhajin ya zube yana sujjadar Godiya ga Allah. Ƙwalla fal idanuwansa, ita dai Hawwa'u mamaki ne ya gama rufe ta, wai ita ce take da ciki. Allah alhakimu. Cikin wannan watan ya zaga da Hawwa'u ƙasashe da dama, ciki kuwa har da Saudiya. Sosai yake mata barin dukiya yana bata kulawa, ga wata zazzafar ƙauna da yake gwada mata cike da ƙarfin zuciya. Kowa ya gan shi bisa sanin da ya yi masa a baya, ya hakikance ya wadatu da kwanciyar hankali, dan matarsa mace ce da ta ginu akan bautar ibadar aure ta kowane fanni. Tun daga wannan lokacin Alhaji Nasir ya shiga cikin tsantsar farin ciki da annashuwa. Rabon dukiya kam ya shiga yin ta babu kama hannun yaro. Hankalin mai ɗakinsa ya tashi matuƙa da gaske. Haka ma Ayya, domin duk wata hanya da suka bi da dabarunsu amma abin ya gagara. Sau uku suna zuba mata kuɓewa ɗanya tana sutalewa ta faɗi, amma babu abin da ya samu cikin jikinta. Cikin kariya da hukuncin Ubangiji ta haifi ɗanta Santalele a wata ranar Laraba. Murna da farin ciki babu kama hannun yaro. Nan da nan aka shiga hidima da jama'a. ‘Yan uwa da abokan arziki kyaututtuka sosai Hawwa'u ta samu, haka ma yaronta daga abokan Alhaji Nasir ɗin kama daga kan dukiya har ƙasa. Ranar suna yaro ya ci suna Abdallah, wato mahaifin Alhaji Nasir, suna kiransa da Khalifa. Yaro tubarkalla ƙato da shi bulbul gashi jajir, akwai kyau kam tubarkalla. Sumarsa kanta a bar kallo ce, haka ma kwantaccen gashin da ke jikinsa. Kowa faɗar kyawunsa yake yi. Hakan ne yasa Hawwa'u ta dinga tofa masa lahaula saboda baki. Hajiya uwa bata ƙara shiga tashin hankali ba sai ranar suna. Kulewa ta yi a ɗaki ta ci kukanta ta more. Gaba ɗaya idanunta sai da suka tasa kamar mai ciwon idanu. Ita kanta Ayya sai ta tausaya mata, haƙuri ta yi ta bata, tana nuna mata za su sasanta al'amarin. Hausawa suka ce kainuwa da shan Allah. Cikin ikon Allah duk wani kulli da ake kullawa Abdallah, Allah bai ba su iko ba. A wannan lokacin ne Hawwa'u ta soma fuskantar wacece abokiyar zamanta. Kirikiri a gabanta take dukan Abdallah ta bangaje shi, ta sha fasa masa baki. Sai dai ta yi kuka ta share hawayenta. Ba ta da kowa sai Allah sai mai gidanta. Ba ta da matsala da shi. Tana son sanar masa amma kuma yadda take nuna wa yaron kulawa ko ta faɗa babu mai yarda da ita. Abu ya tare yayi mata yawa, duk ta rame ta fita hayyacinta. Ba ta da ikon sakewa ita da yaron, sai azaba take gana musu iri-iri. A haure shi a dungure shi a gabanta, haka za ta saka hannu ta ɗauke shi ta goye abinta, amma a gaban mahaifinsa kamar ta haɗiye shi saboda nuna kulawa. Akwai wani lokaci yana ɗan shekara 3 ya tashi daga baccin rana ya fito yana kuka yana faɗin ruwa ummi ruwa. Hawwa'u na cikin kicin tana aiki bata jiyo shi ba. Da wannan damar Hajiya uwa ta zuba kananzir a cikin kofi ta miƙa masa. Abinka da yaro sai ya kafa kai ya soma kwankwada kamar ya samu ruwa. Bai ɗauki lokaci ba kuwa ya soma tari yana layi. A daidai lokacin ne ta fito ta same shi ta ɗago shi hankali a tashi. Tana ɗosana hancinta a bakinsa ta ji kananzir. Mamaki ne ya kama ta. Su da suke amfani da gas a ina aka samu kananzir. Da gudu ta nufi ɗakin girki ta ɗora masa manja da madarar ruwa. Aiko ya shiga kwarara amai baki kiran da shi. Lemon tsami ta matsa ta sake ɗora masa sai ya dinga zubar da yawo tsinkake. Nan da nan jikinsa ya sake shakakaf da shi. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Haka ta sanya shi a gaba tana mai share hawaye ido jajir. Ko da mahaifinsa ya dawo bata sanar da shi ba. Hasali ma ɓoye shi ta yi a ɗaki ta ce ba shi da lafiya. Allah mai yadda ya so sai ga hudowar ciki a jikin Hajiya uwa. Murna da feleke kan ba magana. Sai Hawwa'u ta yi abinci kala uku a rana. Sa'ayya kuwa nan yini nan kwana. A cewar ta wai suna renon ciki ne. Sai dai ga mamakin su Alhaji bai nuna wani ɗoki akan cikin ba. Ba shi da magana sai ta Abdallah. Abdallah dai Abdallah dai. Duk iyabun malamansu da 'yan tsubbin su sun kasa yin nasara akan kawar da ƙaunar da yake yi masa. Wata rana ta sauka lafiya ta samu ɗanta Najib. Lokacin Abdallah na da shekaru 4 a duniya. Shekara na zagayowa ta haifi Hisham. Wato dai kwanika ta yi kasancewar yaran na samun kulawa ba su wani yankwane ba. Kwanci tashi Abdallah ya cika shekara 5 yana nursery 2. Kulawar da yake samu babu abin da ya ragu daga wajen mahaifinsa. A wannan shekarar ne ta haifi Sadiya. Cikin shekaru 3 ta tara yara uku rigis. Sai ta samu sararin yi wa Hawwa'u habaici da ɗagawa. An auro ta don ta tara yara. Gashi daga guda ɗaya babu labari. Lokuta da dama sai ta yi ta murmushi ta farta. Rabon wani shi ke tada wani, wani kuma ya kashe wani. A wannan lokaci aka kai Najib makaranta, tare suke tafiya da Abdallah har ma da Hisham mai shekaru 2. Abdallah ya taso mutum ne mai son ƴan uwansa, dukkan abin da ya ci to zai bawa Najib da Hisham, amma kuma Najib baya ci saboda an riga da an kitsa masa baƙin hali. Hisham ne kaɗai abokin tarayyar sa har gida. Hajiya uwa kuwa ko da wasa baya tunkarar inuwarta dan ta sha saka littafin su Hisham a jakarsa a yi ta nema sai a tsiri caje da an gansa a wajensa kuwa za ta murɗe masa kunne ta zuba masa rankwashi a ka, haka zai ta fama da ciwon kai. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji. Abdullahi na shekara 10 cif, Najib 8, yayin da Hisham ke da shekara 7, Sadiya kuma 6. Dukkaninsu makarantarsu ɗaya tara ke kai su. A hankali Abdullah ya soma shiga cikin tarkon Hajiya uwa. Sadiya da ke karama ta san ta zage shi tsaf kuma ba shi da ikon ramawa. Kullum ummunsa cikin nuna masa yayi haƙuri take yi. A wannan lokacin ne ya shiga JSS1. Hajiya uwa ta tubure akan sai dai su tafi tare da Najib.
Haka kuwa aka yi, tare aka yi musu komai, suka soma karatu ga dangadan. Sosai yake mai da hankali saɓanin Najib wanda ba shi da aiki sai biye wa 'ya'yan manya a yi bushasha. Duk sanda za su yi jarrabawa to kuwa da kyakkyawan sakamako yake fitowa saɓanin Najib. Kullum cikin faɗa mahaifinsa yake yana jan kunnensa amma a banza. Hakan ne ya fusata Hajiya Uwa ta soma shiga tana fita a wajen malamai dan ganin ta lalata kwakwalwar Abdallah. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,